Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da jimirin sake kasancewa da ku a wani sabon shirin. Rundunar 'yan sanda ta damƙe mutum huɗu ɗauke da makamai a jihar Kogi. Rundunar 'yan sandan reshen jihar Kogi ta bayyana cewa an damƙe wasu mutum huɗu ɗauke da makamai a jihar. Kakakin hukumar na jihar Williams Aya ya ce jami'an Operation Puff Adder ne suka kama waɗanda ake zargi. Ya ce za a gurfanar da su a gaban alkali daga zarar an kammala bincike a kansu. Rundunar 'yan sandan jihar Kogi ta bayyana cewa ta cafke wasu mutum huɗu da ke zargi da mallakar bindigu da alburusai ba bisa ƙa'ida ba, kamar yadda Daily Nigerian ta rawaito. A wani jawabi da hukumar ta fitar a Lokoja ranar Asabar, ta ce jami'an Operation Puff Adder ne suka kama waɗanda ake zargi tare da taimakon jami'an caji ofis ɗin Ayara. Jawabin, wanda yake ɗauke da sa hannun kakakin rundunar William Aya, ya ce an kama mutane ne da misalin ƙarfe 5 na yamma yayin binciken abubuwan hawa akan hanyar Iyamoye Kabba. An kama waɗanda ake zargi ne a cikin motocin hawa biyu lokacin da jami'ai ke gudanar da binciken abin hawa. Mutanen sun gaza yin bayani akan yadda suka mallaki waɗannan makaman, in ji Aya. Aya ya bayyana sunayen mutanen da aka kama ɗin: Yahaya Yakubu 53, Ojo Dada 20, Muhammad Okehi 31 da kuma Salisu Jumo 45. Hakanan ya bayyana makaman da aka samu tare da waɗanda suka hada da bindigun gargajiya, mashin ɗin hawa Bajaj mai lambar Ondo QC 778 da sauransu. Mr. Aya ya ce za a gurfanar da mutanen a gaban kotu daga zarar hukumar ta gama gudanar da bincike a kansu. A wani labarin kuma, IPOB sun sake kai sabon hari caji ofis ɗin 'yan sanda, sun sheƙe mutum huɗu daga cikinsu. Wasu 'yan bindiga da ake kyauta zaton 'yan IPOB ne sun sake kai sabon hari caji ofis ɗin 'yan sanda a jihar Omo, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Bala Elkana shi ne ya tabbatar da haka, ya ce jami'an da ke bakin aiki sun kashe mutum huɗu daga cikinsu. Duka duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima.